Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Ƙaddararren Al'amari na marubuciya Rahama Kabir, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Mama Habib nake karanto muku. Kar dai a manta a danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Idan ba ku manta ba masu sauraro, a wancan lokacin mun tsaya ne a inda Akram da abokinsa Amir suke yawo kulob-kulob domin neman Mina, amma ba su same su ba, inda su kuma a can ƙawayen suka sa musu abu a lemo suna sha kuma suka faɗi. A nan muka dakata, yanzu za mu ɗora. Su Akram suna isa gida suka wuce fat ɗin Umma. Sun same ta a falo tana kallon TV, ga Umaru tana duba wani aiki a system ɗinta. Zama suka yi kamar wanda aka yi musu duka. Umma ta bi su da kallo cike da tambaya a fuskarta kafin ta furta wata kalma. Akram ya ce, "Umma na, mun yawo kulob kulob ba mu ga su Tima ba. Gaskiya lamarin yaran nan ya fara bani tsoro. Ya kamata a ɗauki mataki a kai." Ya ilahi, amma yaran nan ko? Allah ya shirya. Abba da mamanku su ne suka ɗaure musu gindin yin duk wannan shirman. Babu dama su yi laifi a yi magana sa ce ai yara ne da sauran su za su yi hankali. Ki bar ni da su, Allah sai na kusa karya su, wannan ai iskanci ne. Ta yaya za su ɓata mana sunan gida? Duk da muna cikin daula ba shi zai sa mu zama mu ba su tikitin lalacewa ba. Zan yi wa Abba magana gaskiya, don tarbiyyar yara mata ba abun wasa ba ce. Ƙilan kai mishi magana zai ji. Allah dai ya shirya mana zuri'a baki ɗaya. Nan suka amsa gaba ɗaya suka ci gaba da maida magana har kusan ƙarfe 10 na dare. Sannan dukkanin suka koma fat ɗinsu cike da jimami. Har gabanin lokacin su Tima ba su dawo ba. Su Tima kuwa Sima sun ɗauke suka kai su wani ɗaki da ke gidan, suka tuɓe musu kaya gaba ɗaya. Sai kayan ciki kawai suka bar su a jikinsu. Haka suka ta aikata abin da suka ƙudurta a san ransu. Ba tare da sun farka ba, kasantuwar ƙwayar ta yi aiki sosai a jikinsu. Wani irin barci suke kamar na mutuwa. Sai da suka gama kafin suka mayar musu da kayan, suka bar su yashe bisa gado, suka rufa musu wani bargo suka yi tafiyarsu. Washe gari ƙarfe 7:30 Safina ta aika Munir ya je ya siyo musu kokon ₦20. Ko da ya je mai kokon ta sanya masa kusan na 50 domin ta saba yi musu haka saboda ta san halin rayuwar da suke ciki. Da ya dawo haka ta raba musu a kofi, kowanne ya ɗauki nashi. Bayan sun gama, da misalin ƙarfe 8:30 ta shirya zuwa wajen aiki. Sanye take da koɗaɗɗiya atamfa doguwar riga, ta sanya dogon hijab brown wanda shi ma ya koɗe. Ta zura slippers ta kai dubanta ga Muslim. "Dan Allah ku nutsu a gida, da na fita ku rufe ƙofa, insha Allah in na samu sarari da rana zan kawo muku abinci." "To Anti Safina," cewar Muslim. Munira ta ce, "Sai kin dawo, Allah ya ba da sa'a ya sa ki samo kuɗi mai yawa masu albarka ko Muni?" Safina ta ce cike da murmushi a fuskarta. Munira ta da kai alamar i, tana mai mayar mata da murmushin ita ma. Haka ta fice tare da karanto addu'a neman tsari, ta kama hanyar zuwa inda za ta je wajen Hajiya Uwale. Tana isa Hajiya Uwale ta tare ta da murnar suka gaisa, ta miƙa mata omo ta ce, "Je ki maza ki soma wanke plate kafin mutane su fara zuwa." Haka ta amsa ta musu soma wanke-wanken. Sauran ma'aikatan su ma suna ƙoƙarin yin nasu aikin. Ɓangaren su Tima kuwa ba su farka ba sai misalin ƙarfe 9:15 na safe. Mira ce ta farka, kanta yana mata mugun sarawa. Haka ta buɗe ido kamar mai tsoron haske saboda nauyin da kanta ya yi mata. Cikin kasala ta tashi ta zauna tana waige-waige da sanin a wani hali take. Ta waro ido waje tare da tsandara uban ihu wanda shine ya farkar da Tima, ita ma a gigice. Ganin halin da suke ciki duka yasa suka ƙara birkicewa suka shiga rusa kuka. Suka tashi zumbur jikinsu na rawa. Kallon juna suke fuska sharɓe da hawaye. Amma sun kasa furta wa juna komai. Kowanne yana kisima cewar wani mugun abu ya same shi a jiya. Haka suka fito jiki a sanye zuwa falon. Gaba ɗaya babu kowa sai su kaɗai. Hakan yasa suka ƙara tsorata. Ga falon kace-kace da kayan ciye-ciye da kwalaben abin sha da na sani ne soma diran musu a zuciya, suka fara hango irin tashin hankalin da za su tadda a gida. Tunda suke ba su taɓa kwana a wajen fati ba.
Iya rashin jin su ba sa kwana a fati sai yau. Haka suka lalubo inda jakarsu take suka ɗauka suka fito farfajiyar gidan. Tima ta nisa ta daidaita nutsuwarta tare da share hawayenta. Mina, me ya faru da mu jiya bayan mun sha wannan lemon? Yanzu in mun je gida me za mu ce wa su Umma? Mina ta shiga shekar kuka. Ni ba kowa nake tsoro ba face Yaya Akram. Ban san wani hukunci zai ɗauka a kanmu ba. Ƙarin tashin hankali na shine ba mu san me ya faru da mu ba. Kawai dai mun jawo wa kanmu bala'i. Tima, ƙaddararren al'amari ne, dole mu karɓe shi hannu bibbiyu. Kawai dai ina mamakin yadda Aisha ta bari suka ba mu abun maye. Ta san kuma ba ma sha. Wani irin ƙaddararren al'amari bayan mu muka jawo wa kanmu? Kin ga mu ajiye wannan zancen mu tafi gida mu fara kashe wutar can kafin mu tattauna matsalar mu. Haka suka rankayo zuwa ƙofar gate suna musayar magana cike da damuwa fal a fuskar su. Mai gadi ya buɗe mu suka fita ba in ba in. Tafiya suke yi ba mai kula juna, sai da suka yi nisa suka bar cikin layin zuwa kan babban titin da zai sada su da abin hawa. Saboda gidan dama a can cikin unguwar Rimi yake, kuma cikin layin da baya bullewa. A gida kuwa hankalin Umma ya yi matuƙar tashi domin su Mina ba su taɓa kwana a waje ba don rashin jin su. Gaba ɗaya gidan iyayen sun san da ba su kwana a gida ba. Hankalinsu duk a tashe, musamman Abba da ya soma zargin ko kidnappers ne suka sace su. Akram da Amir sun fito cikin shirin zuwa ofis suka wuce ɓangaren Abba domin su gaisa. Sun san gaba ɗaya iyayen suna can saboda kullum safe a sashen Abba suke yin breakfast. Suna shiga suka sami su a falo sun yi jungun-jungun. Gaba ɗaya Akram ya mance da zancen Stima dan a zaton su a gida suka kwana dan ba su taɓa yin haka ba. Cikin azama suka ƙarasa ciki suka zauna kan kafet suka gaida su. Akram ne ya ce, "Abba, lafiya muka gan ku haka?" Akram, zancen Stima ne, har yanzu ba su dawo gida ba. Shine muke tattaunawa, tsoro na kar a ce sun faɗa hannun masu garkuwa da mutane. Subhanallah, wai dama ba su dawo ba, cewar Amir. Ina suka dawo kuwa? Abu kamar wasa ƙaramar magana tana so ta zama babba. Cewar Umma da idanta sun yi tulu-tulu alamar bata samu bacci isasshe ba. Bari mu yi reporting ga 'yan sanda kan lamarin. Saboda ka a bari zancen ya nisa, cewar Akram yana ƙoƙarin ciro wayarsa a aljihu. Abba ne ya dakatar da shi. Akram, bari mu jira zuwa anjima, ka san kidnappers ba sa son jami'an tsaro su shiga lamarin. Ina ganin mu jira kiran su, in ma su ne sai mu ji me suke da buƙata a gunmu tukunna. Ni dai bana tunanin suna cikin lafiya don ba sa haka gaskiya. Ya kamata a yi reporting Alhaji, kar a zo a samu matsala. Cewar Mami tana matsar kwalla. Hajiya Aisha, ki kwantar da hankalinki, mu bi komai a sannu. Kai Akram, ku je ku ƙara duba duk wani wuri da yara ke hutawa ko za ku samu wani labari. Allah ya sa mu gansu, bari mu je ɗin. Suka miƙe suka fita, iyayen suna jero musu addu'ar dacewa. Akram jan motar yake a hankali suna duban gefen hanya da mutanen da ke wucewa. Haka suka lula can cikin unguwar Rimi, area wurin ma'aikatar. Sai suka yi yanke cikin wani lungu da babu mutane sosai suna tafiya a sannu. Su Tima sun karyo layin suna tafiya a wahalce da alama sun sha doguwar tafiya. Amir ne ya hange su daga can nesa ya kalli Akram. Aboki, ƙara gudun tafiyar mu, ga wasu 'yan mata can su biyu suna haurowa. Da sauri Akram ya kai dubansa inda Amir ke nuna masa da hannu. Sai ya ƙara ƙarfin motar yana cewa, su ne ma. Haka suka isa inda su Tima suke, suna ganin motar Akram cikinsu ya ƙara ɗorar ruwa. Inna lillahi kawai suke ambata don sun san yau kashinsu ya bushe. Tsaya suka jikinsu babu inda baya ɓari. Akram ya fakin gefen hanya suka fito suka tsaya gaban suna kare musu kallo. Amir cikin tsawa ya ce, daga ina kuke, ina kuka kwana? Tsananin ruɗewa ya sa suka fashe da kuka. Dan ba su san wace amsa za su bayar ba. Amir bai wata wata bai ɗaga hannu ya tsinka wa Tima lafiyayyen mari. A gigice ta ɗago ta saki wani ihu tana ja da baya. Taku ɗaya Akram ya yi danƙo hannunta shi ma ya sakar mata nashi marin. Wani irin marayan kuka ta saki tana murza kumatunta. Mina kuwa ganin haka ya sa ta tsuguna ta kankame kanta don kar su samu damar marinta. Fitsari ya gama cika mata mara, ta san yau sun kaɗe. Sai gumi take tana raba ido. Akram ne ya cafke hannunta ya ɗago ta ya miƙe ya dunkula ɗaya hannunsa ya sakar mata gula a kai. Amir ya sakar mata mari a ɗaya gefen.
Wani irin dum ta ji kanta yayi na wucin gadi, kana ta saki wani irin marayan kuka. A haka suka ta sasa a bayan mota. Amir ya zauna wurin direba, Akram a gefensa. A haka suka wuce gida jungun-jungun kamar an yi musu mutuwa. Suna isa gida suka ta sake su ɓangaren Abba. Sun same su zaune a falon kamar yadda suka bar su. Akram ne ya kai su gaban Umma, suka tsaya tsamo-tsamo kamar wanda suka fito daga cikin ruwa. Ga su nan mun gansu a hanya, da alama daga wani gun suka fito. Kuma da alamun rashin gaskiya a bayyana a fuskar su. Umma ta miƙe tana bin su da kallo, idonta ya kawo ƙwalla, amma sai ta dake ta danna zuciyarta cike da ɗaga murya. Yanzu kun kyauta mana kenan? Ji irin shigar ku kamar 'ya'yan da ba sa kallon gabas. Ni dai ba dan na san haihuwar ku ba da na ce sauya mana kuwa ka yi, domin duk cikin zuri'ar mu babu masu irin halin ku, duk kuwa da daular da muke ciki mun tsaya bisa ba ku tarbiyya. Allah ya shirye ku. Ta juya ga Akram, kai musu hukuncin da ya kamata, kar ka raga musu kwata-kwata. Tana kaiwa na azantana ta wuce ɓangaren ta cike da ƙunar rai. Su Tima suka ƙara fashewa da sabon kuka. Ba su da bakin magana tabbas dan sun gama tada fushin Umma. Umaira ta miƙe ta kalle sama da ƙasa. Amma albasa ba ta yi halin ruwa ba. Allah ya shirye ku. Ta wuce dan ta nufi sai ta wuce dan ta nufi wurin aikinta. Dama rashin ganin su yasa ta tsaya a gidan tana ta jajanta irin wannan hali nasu. Abba shi ma da yake daure musu yau ya nuna musu iyakar su, ya miƙe yana kallon Akram. Daga yau na danka kula da shige da ficensa a hannunka. A da ina ganin za ku daina, shi yasa nake shigar muku. Amma tunda kun ce kunnen ƙashi gare ku, to na zame hannuna daga yau. Da abin da kuka yi a hukunta ku daidai da yanda kuka aikata. Ya haura sama abinsa. Mami ma yau ba bakin magana, da haka ita ma mun bayan Abba ta yi. Da yake ita ce ke da girki. Tana jin yau in ba a hukunta su ba zuciyarta ba za ta ji daɗi ba, domin sun sa ta a damuwa. Akram ya zauna inda Umaira ta tashi ya fara magana cikin ƙasa da murya, fuska ɗaure. Dama shi da zarar ransa ya ɓaci a murya ake fara ganewa. Fatima, Amina, yanzu kun fi son ku saba wa Allah sannan mu ma ku ɓata mana rai. Ku gata ya zame muku hauka ko? Ku sani akwai mutane da dama da suke son su taka matsayinku amma ba su samu ba. Kuma duk da haka sun kasance masu godiyar Allah. Na san cewa Abba da Mami su ne suka ɗaure muku gindi kuke yin abin da kuka ga dama. To yau ku sani wallahi zan muku zargin da ba za ku taɓa iya ƙwacewa ba. Kuma wannan shine last warning da zan muku. Duk ranar da na ga kuma ganin ku a waje za ku sha mamaki. Ai wallahi ni ma zan ba su mamaki ba kai kaɗai ba, don ban yi zaton iskancin su ya kai haka ba. Kuma daga yau ba za ku ƙara tuƙa motocinku ba. Duk inda za ku sai dai direba ya kai ku. In kuma ba zai kai ku ba, to sai dai ku yi zaman ku a gida. Cewar Amir yana hura hanci cike da masifa. Su Tima babu bakin magana sai hawaye da suke sharewa, haka suka tasa su a gaba suka yi musu tatas har sai da suka gwammaci duka da wannan faɗan da suke musu. Sun yi kuka da magiya da ba da haƙuri amma ba su bar su ba har sai da suka kwashi kusan awa guda. Kana daga bisani suka sallame su suka wuce ɗakin su da ke ɓangaren Umma. Safina ba ta samu halin kaiwa su Munira abinci ba saboda aiki ya yi yawa. Don rumfa Hajiya Uwale kullum cike take da jama'a, babu masaka tsinke. Safina ta tara abinci mai yawa a leda wanda in mutane suka ci suka rage sai ta juya a leda, shi za ta kai wa ƙannenta su ci. Duk da dai ita ta ci ta ƙoshi saboda Hajiya Uwale ba ta barin ma'aikatanta da yunwa. Safina duk ta fi ta damu saboda ta san suna can cikin yunwa da ƙosawar dawowarta. Ƙarfe 2 ta wuce ta isa inda Hajiya ke zaune, ta tsuguna kamar mai roƙon gafara. Umma, Hajiya, na ce don Allah zan je gida in dawo. A lokacin tashin ki bai yi ba. Ki jira sai na sallame ki. Ko kin gaji da aikin ne ba za ki iya ba? Ba na so tun yanzu mu fara haka da ke. Ki kiyaye. To insha Allah zan kiyaye, ki yi haƙuri. Tana gama faɗar haka ta miƙe jiki ba ƙwari ta koma mazauninta. Can gida kuwa su Musulun sun ji ta siru sai suka yanke shawarar zuwa bara dan ba za su jure yunwa ba. Kokon da suka sha ya gama fita a fitsari. Suna buƙatar abu mai nauyi. Haka ya bar Munira ita kaɗai a gida ya shiga unguwar masu hannu da shuni. Ya soma bara. Cikin nasarar Ubangiji ya samu Sauran tuwon shinkafa, miyar kuɓewa har da nama. Duk da dai miyar ta yi tsami, haka ya dawo gida cike da zumuɗi. Ya samu Munira kwance a kan tabarma tana nishin kukan yunwa. Da sauri ya isa gare ta, ya ajiye kwanon tuwon, ya ɗago ta. "Ya haƙuri auta, gashi na samo mana tuwo. Wanko hannunki ki zo mu ci." Guntun murmushi ta masa don ta kasa iya furta komai. Haka ya ɗibo musu ruwa suka wanke hannun, suka soma cin tuwon a tare ba tare da ya raba musu kwano ba. Duk da tsamin miyar amma ba sa ji. Burinsu su cika cikinsu. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum, Mama Halim, nake cewa a yi saurare lafiya.